Wallahi ba ku da hujja, ba ku da mahita, wallahi sai dai ku dawo Qur'ani.
Gaskiya ne.
In kuma akwai mahita, bismillah. Wallahi zamanin Qur'ani ne yanzu. Eh, yayi zamani can kuka zo da ƙarya, kuka ta kunwa ta toshe, ba a ganin shi. Har a ce tafsirin sa sai ka san mantiki, sai ka san balaga, sai ka san, sai ka san, sai ka san, sai ka san tsarin ku. Ya roshe. Wannan gini ya roshe.
Ƙwarai ma.
Yanzu zamanin Qur'ani ne. Wallahi zamanin Qur'ani ne. Yanzu in ka tabi dan wasu littafai ba ka samu su.
Gaskiya ne.
Sun bace.
Yawa.
In kuma kana jaraba ta nan da inda ake saida suka tambayi wani babu su. Sai je ku tambaya ku ja akwai. Babu su ma ne.
Sai a ɓoye.
Ba su da hili ma. Ka tambaya wani mai sana ce shi ya bar wannan littafin an daɗe. Shekaru da yawa mun manta da su. An ƙare malam. An yi ritaya.
Ƙwarai dole.
Wallahi tallahi Qur'ani ya yi mu wannan littafin ritaya. Kai ma billahi in kana son ka kai ritaya ga ilimin ka, wallahi da Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ilimin ka an yi ritaya gare shi, an bar yayin shi.
Ƙwarai ma.
Yanzu yayin Qur'ani ne duk koyan magana kai inda ko da cikin nan na'urorin na zamani baka ji in mutum ya magana sai ya ce to wannan fa aya ce. Ba fa hadisi ne ba bare wa gaya maka. Babu ta yi fiqhu shi an wuce da labarin sa fiqhu mi an wuce da labarin fiqhu yanzu hadisin da kake kuri da shi ba shi ba ne Qur'ani. Kai malam.
Gaskiya ne.
Wallahi yawancin rena dai gare shi.
Ta dole. A malam.
Wallahi malam yanzu in ga mun wuce tun daɗe aka zo ana wannan haraka. Ai ya ga da mu san abin da Allah sai ya bar mu muka zo.
Sai an je lahira babu labari.
Kuma inda abu yake da daɗi sai ana yi da mu. Eh, Allah bai sa muna cikin ƴan musu ba. Ni sunan abin da babu cikin munkirai. A to musu malam, ka zo ana karanta Qur'ani kana musu. Ana karanta Qur'ani kana tuhuma Allah bai kawo kaza ba. Ai kaga harka ƙwarai kwa na yarda rishin rabo ne. Allah shi muna kariya da rishin rabo. Allah ya muna kariya da rishin rabo. Malam Sabu, Alqur'ani yana magana sai ya ce.